إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, kamar yadda aka ci gaba da yaɗa sanarwa, wanda yana daga cikin wato shiri na wannan masallaci, wanda duk lokacin da Ramadan ya zo ana kulle dukkan karatuttuka da ake tsakanin magariba zuwa isha'i, sai a shirya muhadara guda biyu. Muhadarorin nan guda biyu, mafi yawanci da muke shirya su shine ɗaya za a yi akan abin da ya shafi addini, religious aspect, ɗaya kuma za a yi akan abin da ya shafi kiwon lafiya, domin masallacin ya zamanto yana ba da ilimi, yana wayar da kan al'umma ta kowane ɓangare baki ɗaya. Don haka wannan shekarar, kamar da muka sanar, aka tsara muhadara guda biyu, wanda ɗaya ce ta gabata, wanda yau aka tsara za a gabatar ta biyu, wanda za a yi magana akan wani daga ɗaya daga cikin cututtukan da suke addaban al'umma, kuma da yawa mutane ba sa zuwa asibiti. Wani yana yawo da wannan cutar, bai je asibiti tun daga farko an detecting ɗin wannan cutar ba, kila har sai sanda take matsayi da ta ci ƙarfinsa. Wato wannan shine ciwon diabetes, ciwon suga ke. Zaka Allah ya ba mu iko muka gayyato Dr. Ibrahim Balarabe Yahaya, MBBS, MPH, sannan kuma MSc, wanda shi senior registrar ne, Department of Internal Medicine, Barau Dikko Teaching Hospital, Kaduna State University. Aka muka na Dokta, muna muka barka da zuwa. A wannan muhadara, wance wannan public awareness da za a yi dai muhadara ne, haɗin gwiwa ne tsakanin wannan masallaci na Sarkin Musulmi Bello da ke wannan garin Kaduna tare da wani initiative health project, wanda wasu bayan Allah mata ne suka ƙirƙiri wannan project ɗin nan, Dr. Sumayya da Dr. Umaima, wanda 'yan uwa ne, sisters ne, kuma dukkansu ma'aikatan kiwon lafiya, ba ma'aikatan likitoci ne. Su suka ƙirƙiro cewa wani gudunmawa za su ba ma al'umma, sai suka ga bari a ware sati guda 12, kuma sannan suka zaɓi masallaci guda biyu kawai, da babban masallacin Juma'a na Jos da kuma wannan masallacin Juma'a. Aka tuntuɓi liman, liman ya ba da haɗin kai 100%, ya zamanto an yi partnership wajen gudanar da wannan screening da aka yi na sati 12, wanda aka yi shi da yawa mutane sun shaida, wanda aka yi screening ɗin mutane akan abin da ya shafi blood pressure, hawan jini, da kuma blood sugar, wanda da yawa wannan screen da aka yi ya taimaki al'umma da dama. A wannan screen ɗin wasu suka san status ɗinsu na blood sugar ɗinsu. Wani da yana yawo bai san yana da shi ba, amma yanda aka gwada sai aka ga yana da shi. Ina tare da wani wanda shi yana tsammanin lafiya lau yake, amma da aka gwada ranar a gwada sai aka same shi yana da blood sugar ɗin shi ya hau har lamba 16. To tun daga wannan ranar aka sanya shi akan alarm, sannan suka gaya masa abubuwan da zai ɗan kiyaye, kuma da ya ɗan ƙoƙari ya kiyaye ɗin, muna tare da shi ko da shi. A sati mai zuwa da ya zo za a ƙara gwada shi, sai jinin sai dawo 8. To yawanci duk satuttukan dai gaba ɗaya dai bai yi ƙasa da 8 ɗin. Wanda ya sa suka ba shi shawarwari, suka yi referring ɗin shi tafi je ga likitansa. Ya je likita, likita ya ce to yanzu ba za a tabbatar da shi yana da wannan diabetes ba sai sun je sun yi wani test wanda malam zai faɗa mana. Ina ga an je DNA lab, aka je aka yi wannan test ɗin, daga nan aka tabbatar da yana da shi wannan ciwon sugar nan a mataki na farko kenan ko na biyu, wanda a yanzu haka yana kan mataki na kariya da kuma ɗaukan mataki yadda zai samu ya ci gaba da control ɗin wannan jinin nashi, ya daina spiking yadda ya wuce ƙa'ida. Malam zai mana bayani. Wannan ba ƙaramin gudunmawa wannan project ya yi mana ba sosai. Kuma ƙarƙashin wannan da aka gama na sati 12, Sai aka cewa akwai buƙatuwar a wayar da kan al'ummanmu, mu al'ummanmu, saboda ba mu da culture na zuwa asibiti. Mu dinga zuwa haka nan kullum. In ka ga mutum ya je asibiti, to kawai ta kai ƙarshe ne kawai. Amma haka nan mutum ya kai kanshi asibiti cewa ya je da Allah a mai check up, ya san me status ɗinsa, wani sai ya ce maka, "Ai in na je yanzu nan za a ƙirƙiro maka cutar da baka da shi." Dama kana da ita, baka san kana da ita ba ne. Yanzu Allah ya sa aka gano ta, da haka sai a saka akan hanyar yadda zaka rayu yadda ya kamata. So da in dai har akwai ta, to za a gano akwai ta, kaga an taimake ka, sai ka san ɗauki mataki. In kuma babu, to babu ne. To al'umman babu da wannan matakin. Da haka sai aka haɗa gwiwa da wannan masallaci da wannan project na su Dr. Sumayya, Dr. Maima, akan cewa a wannan Ramadan lecture da za mu yi, a yi haɗin gwiwa. Su suka ba mu doctor, mu kuma gashi muka yi dukkan tsare-tsaren da za a yi. A gashi insha Allah yau za a gabatar da wannan muhadara. Muna fatan Allah ya saka musu alkhairi, abubuwan da suke na alkhairi, Ubangiji Allah ya saka musu da biyayyen alkhairi, kuma Allah ya sa wannan project da aka ɗauko, Allah ya ƙarfafa gwiwar su, Allah ya ba su ikon ci gaba. Kuma muna sa ran insha Allah za a ci gaba ko da bayan kila babban sallah, karamar sallah ko babban sallah. Allah ya saka alkhairi. A karan cika kula surutu, ga mu tare da babban bakon namu Dr. Ibrahim Balarabe Yahaya, wanda insha Allah zan mika abin magana zuwa gare shi domin ci gaba da gabatar mana da bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar dai yadda bayani ya gabata, kusan wata 2 ko wata 3 da suka gabata an zo an yi screening na shi ciwon sigan, wanda a nan ne da yawa aka samu mutane masu ciwon siga wanda su a can da ba su san suna da shi ba. Hasali akwai cututtuka irin su ciwon sigan nan, su hawan jini, wanda mutum zai iya yana da su a jikin shi, ya yi shekara da shekaru suna cin jikin shi amma bai san suna damun shi ba. Wani lokaci ma har sai in sun ma mutum lahani, a lahanin da ba za a iya gyarawa gaba ɗaya ba, sannan sai mutum ya zo asibiti, a lokacin da su ma 'yan asibitin ba yanda za su yi, sai dai a yi ƙoƙari ɗan abin da ya rage na jikin mutum da ke aiki a ceto shi. Shi yasa ake lokaci zuwa lokaci ake shirya irin wa'innan outreach ɗin, wanda shi kaman screening programs ne wanda mutanen unguwa ne ko al'umma za a gayyato su su zo a duba su kyauta, saboda wasu in aka ce musu su je asibiti su biya kuɗi a masu wannan gwajin, za su ce ai su ba su jin komai, lafiyar su lau, ba za su je asibiti ba. Amma saboda wannan screen da ake yi yana sa kusan wanda ba su san cewa suna da cuta a jikinsu ba a gane cewa suna da wannan cutar, musamman irin shi diabetes, ciwon suga kenan, zai iya yin shekara 5, shekara 10 a jikin mutum, mutum bai san yana da shi ba. To kuma shi yawanci akwai alamomin da mutum zai gani a jikin shi ya gane cewa yana da wannan ciwo na diabetes. Kaɗan daga cikin alamomin shine yawan shan ruwa. Mutum zai ga yana shan ruwa fiye da yanda ya kamata. Yawanci a al'ada mun saba dai cewa idan ana zafi dama mutane suna shan ruwa sosai. To amma wannan ko sanyi ake ko zafi ake, mutum zai ga yana yawan shan ruwa. Alamu na biyu, yawan cin abinci. Akwai wanda in yana da diabetes ɗin kuma diabetes ɗin yana cin jikin sosai, duk bayan awa 1, awa 2 zai nemo abinci ya ci. Duk yana cikin alamomin shi diabetes ɗin. Alhali kuma mutum yana cin abinci kuma yana ramewa. Duk alamun diabetes ne. Wasu kuma suna da ƙibar su dama, amma za a ga sun ɗan rage akan yadda suke da. Kuma aka tambaye su cewa sun rage cin abinci ne, za su ce a'a, abinci sai dai ma abincin ma ya ƙaru akan yadda suke ci da. Duk yana cikin alamun shi diabetes ɗin. Alamu na huɗu, yawan fitsari. Mutum zai zo ya ta fitsari akai akai, bayan minti 30, awa 1, awa 2 mutum ya je ya yi fitsari, wanda a can baya ƙilan mutum bai wuce a rana ya fitsari sau uku ko sau huɗu. Zai zo yana wannan yawan fitsarin fiye da yadda ya saba yi a baya. To shi ma duk alamun diabetes ne. To idan mutum ya ga ya haɗa abubuwan nan guda huɗu, yawan shan ruwa, yawan cin abinci, rama da yawan fitsari, So ya fara tunanin yana da shi wannan diabetes ɗin kenan. Akwai abin da ake kira kuma pre-diabetes, kamar wani mataki ne shi kuma kafin mutum ya shiga, ya tsallaka ya shiga layin masu ita diabetes ɗin. Ba lallai ba ne mutum ya ga wa'innan abubuwan, amma sugan tana nan akan border. Ita ba ta cikin normal, ita kuma bata riga ta tsallaka ta shiga diabetes ba, amma yawanci kashi 50 na masu irin wannan pre-diabetes ɗin suna tsallakawa su shiga layin diabetes ɗin. Sai abubuwan da ke taimakawa wajen kamuwa da shi diabetes suna da yawa, amma dai wanda suka fi shahara su ne yawan ƙiba ɗin nan, mutum ya yi ƙiba sosai, suna cikin abubuwan da ke iya sa mutum ya kamu da diabetes. Na biyu, rashin kazar-kazar haka, exercise ko mutum baya motsa jini, shi ma zai sa mutum ya kamu da diabetes, musamman idan mutum yana da ƙiba. Ga ƙiba kuma mutum baya motsa jini, mutum zai iya kamuwa. Sai kuma bincike ya nuna cewa idan mutum baban shi ko maman shi mutum ɗaya yana da diabetes ɗin nan, akwai kusan 50% chance, ya zan kira shi da Hausa, kamar a ce akwai yiwuwan zai iya kamuwa da shi ba kusan ninki 50 akan sauran mutane. Misali yanzu da za a kawo sauran mutane su a samu ba su da shi, shi akwai yiwuwar a cikin rabi da rabi, 50% cewa za a iya samun cewa yana da shi. Idan kuma abin ya zo ya haɗu, baban mutum yana da shi, maman shi ma tana da shi, to akwai kusan 90% chance cewa shi ma zai iya kamuwa da diabetes. So shi yasa idan mutum ya ji labari a cikin dangin su ma akwai mai diabetes, so shawara shine ya rinƙa zuwa akai-akai, ko da bayan wata shida shida ne asibiti ana duba sugan nashi a gani ko lafiya, ko ya hau ko bai hau ba, saboda akwai yiwuwar mutum zai kamuwa da wannan diabetes ɗin. So kuma shi diabetes ɗin nan duk cikin cututtukan da ake ce ma chronic, wanda suke daɗewa a jikin mutum ba su tafi ba, ni dai ban san wani cuta da ya fi shi la'anta ɗan adam ba, shi wannan diabetes ɗin, saboda zai iya lalata ƙoda ta daina aiki gaba ɗaya, zai iya ɓata zuciya, zuciyar ta zo ta daina aiki ita ma, zai iya causing stroke, paralyze ake kiran shi ko da Hausa, mutum ya zamanto wani gefe na jikin shi baya aiki. Zai iya ɓata hanta ita diabetes ɗin, in mutum ya daɗe, in ta daɗe a jikin mutum kuma mutum baya kiyaye shan magani. Okay. Mutum baya kiyaye shan magani da kuma shawarwarin da za a bashi a asibiti saboda diabetes ɗin. So shi yasa idan mutum ya ji an ce sugan shi tana hawa, kada ya ɗauki abin da wasa. Saboda idan mutum ya tsaya yana wasa da zuwa asibiti da shan magani, bayan shekara 10 zuwa 15, idan cutar yana a cikin jikin shi, wannan diabetes za ta iya zuwa ta lalata ƙoda. A fara cewa sai an yi dialysis ɗin nan da ake zuwa wankin ƙoda ko wasu ma a ce sai an canza. Saboda yanzu bincike ya nuna cewa abubuwan da suka fi sa ciwon ƙoda shine wannan diabetes ɗin. A duk cikin abubuwan da ke sa ciwon ƙoda, ta wannan diabetes ɗin shine abu na gaba. Daga shi kuma sai hawan jini. Sannan kuma shi karan kanshi diabetes ɗin zai iya sa hawan jini. In mutum yana da diabetes, akwai kusan 50% chance na cewa zai iya kamuwa da hawan jini. To kuma kowanne ɗaya daga cikinsu ba ƙaramin ciwo ba ne. So saboda abubuwan da muka lissafo na alamomin shi diabetes ɗin, mun ce akwai yawan cin abinci, akwai yawan shan ruwa, ga rama, ga yawan fitsari. Sai kuma ga abu azumi ya gabato. Kuma mai azumi ba maganar shan ruwa ko cin abinci. So idan mutum ya zamanto yana da wannan diabetes ɗin, kuma ga shi azumi ta zo, yawanci ana samun sarƙaƙiya babba wanda mutum zai zo ya rasa shin zai ma iya yin azumin ko ba zai iya ba, saboda bini bini sai ya zo ya nemi abinci, bini bini sai mutum ya zo ya biɗi ruwa, da zai sha. In ba haka ba, wanda ke yawan fitsari yana zubar da ruwan jikin shi, dole ya buƙaci abin da zai maye gurbin abin da yake zubowa. To shi yasa yana da kyau a wannan taron da aka yi a ba masu irin wannan cuta shawara kan yadda su gudanar da ibada a cikin watan Ramadan. Na farko, duk wanda ya san yana da ita wannan cuta ta diabetes, daman ya kamata a ce mutum yana da asibiti da yake zuwa ana duba shi duk bayan sati 2, bayan wata ɗaya, ana duba sugan, ana ganin yanayin control ɗin sugan, ya hau ne, yana nan daidai, ko yana yin ƙasa. Sai a san yadda za a yi a sai da ko dai a sa shi akan magani, ko a ƙara maganin, ko a rage, ko a canza. Ya kamata da mutum kafin, ko da ba Ramadan ba, a ce mutum yana zuwa asibiti in dai mutum yana da wannan diabetes ɗin. Zama gida bai gan shi ba, dole mutum ya dinga zuwa asibiti. So haka idan azumin nan ya zo, saboda canje-canje na irin yadda yanayin cin abinci, in aka ci abinci tun lokacin sahur, ba za a ƙara cin abincin ba sai kuma idan an sha ruwa. So yana da kyau mutum ya je asibiti saboda a duba yanayin control ɗin diabetes a jikin shi, a gane na farko cewa zai iya yin azumin ko ba zai iya yi ba. Saboda idan ba zai iya azumin ba, based on shi binciken likitan, likitan zai faɗi mishi cewa ba zai iya azumin ba, saboda in yayi azumin zai iya kawo mishi matsala. Saboda a asibiti mun sha gani an kawo mutane a sume lokacin azumi. Za a ce ai suna da ciwon suga ne kuma sun ɗauki azumi. A duba sugan su, ko a ga sugan ya hau sosai, ko a ga sugan ya yi ƙasa sosai. To dama in sugan ya yi hau ɗin sosai da yawa, ko sugan ya yi ƙasa sosai da yawa, mutum zai iya suma a wannan lokacin. To an sha kawo mana mutane a sume, ba su san inda suke ba. Sai mu duba mu gani, idan sugan ya yi ƙasa, sai a ba mutum ruwan suga. In sugan kuma ya yi hau sosai ɗin nan ne, sai a san yadda za a yi control na sugan a lokacin. To shi yasa yake da kyau mutum ya je asibitin farko a duba a ga yanayin control ɗin ita diabetes a jikin shi, a gani mutum zai iya yin azumi ko ba zai iya yi ba. Sannan idan kuma likitan ya ga cewa mutum zai iya yin azumin, akwai shawarwari da likitan zai ba shi tun daga ita azumin, ya zai yi sahur, wani irin abinci ya kamata ya ci a lokacin sahur, wani lokaci ya kamata ya gama sahur ɗin. Sannan kuma ya maganar shan ruwa, in an sha ruwa da me mutum zai fara buɗe baki, bayan buɗe baki me ya kamata mutum ya ci, me ya kamata mutum ba zai ci ba. Saboda idan mutum bai je an kiyaye an duba wa'innan abubuwan ba duka, an ba shi shawarwari, zai iya fara azumin kwana ɗaya, kwana 2, jikin nashi ya rikice gaba ɗaya, ya zamanto sauran kwanakin ba zai iya ƙarasa azumin ba saboda ciwo. So shi yasa yana da kyau mutum ya je asibiti saboda a bashi, a duba na farko, a duba ita control ɗin diabetes ɗin, yaya kyan sugan a jikin shi. Na biyu, shawarwarin da za a bashi tun daga kan sahur, lokacin da ya kamata ya yi sahur ɗin. Dan wasu za su ce su idan ma ba su yi, in suka yi sahur ma azumin ya fi bugun su, ko suna ciwon ciki, ko suna wani abu. To dole mutum ya je asibiti dai a wannan halin, a je a mashi wannan bayani. Saboda in mutum bai yi sahur ba kuma yana da diabetes, sai dai ya sha magani. Shi maganin yana sa suga ya ƙasa ne. Mutum zai iya sugan shi ya ƙasa, kuma idan sugan har ya ƙasa, ƙwaƙwalwar shi ba ta yi aiki ba. Saboda ita ƙwaƙwalwa da suga take amfani wajen sarrafa duk wani aiki na jikin mutum. To shi yasa yana da kyau mutum ya je a duba wannan sugan da kuma shawarwarin da za a bashi ɗin nan. Sannan yana da kyau a ce mutum ya iya gwada sugan da kanshi. Akwai ɗan ƙaramin mashin ɗin da ake amfani da shi wajen gwada suga, muna kiran shi glucometer. Ya kamata duk mai diabetes ya zamanto ya mallaki wannan glucometer ɗin. Saboda da wannan glucometer ɗin ne mutum zai rinƙa gwada sugan. Na farko kafin ya sahur, na biyu a lokacin da mutum yake cikin azumin, da azumin yake cikin bugun shi, ko kuma mutum in ya fara jin alamun cewa sugan ya yi ƙasa ko ya yi sama sosai, ya kamata mutum a wannan matakin ya gwada sugan. Saboda idan sugan yana tafiya matakin da zai mai lahani, ya sauri a ɗauki mataki kafin sugan ya mai lahani. Saboda idan sugan ya hau sosai zai iya mashi lahani, in sugan ya yi ƙasa sosai zai iya mashi lahani.
A duka wannan matakin. To shi sa sayan wannan ɗan injin da ake gwada sigan nan shi ma ya zama dole in dai mutum yana da shi ita wannan diabetes, kuma sannan yana son ya azumi. Dole mutum ya sayi wannan mashin ɗin kuma ya je asibiti a nuna mashi yadda ake amfani da wannan mashin ɗin da ake gwada sigan da shi. Sai abin da ya shafi abinci, dama shi ne babban matsala a lokacin azumi, musamman kuma ga masu diabetes. Na farko, ana son mutum ya ci ingantaccen abinci lokacin, musamman lokacin sahur. Idan aka ce ingantaccen abinci, ya haɗa duka fannonin abinci, kamar muna da guda huɗu ne ko biyar ne, five classes of food, sun kai huɗu ko biyar. To ana son duka mutum ya haɗa duka wa'innan abun a lokacin sahur. Sannan daman kowa ya san masu ciwon suga ana cewa su ci kaza, kar su ci kaza, amma ba irin koyarwar da za a ce mutum kawai ya ta cin acaba ko wani abu dai can, alkama da sauransu. Yanzu ba wannan magana, magana ne na masu ciwon suga suna iya cin komai banda kayan zaƙi da kayan fulawa fulawa da irin abincin da ya sa suga ya shura ɗin nan lokaci ɗaya. So shi sa kuma mutum ba zai gane cewa irin abincin da ke sa suga ya haura ba sai ya je ya zauna da gaban likita. Likita zai sa mashi cewa wannan abincin in ya ci shi a adadi kaza, sugan shi zai hau. In mutum ya ci wannan adadi kaza, sugan shi zai hau. In mutum ya ci wannan adadi kaza, sugan shi zai hau. Amma kusan duk abin da ake ci na tuwo, na masara ne, na shinkafa ne, tuwon dawa, shinkafa, wake, taliya, duka masu suga suna cin su. Sai dai kuma ya za a ci abincin? Yawanci ana cewa idan mutum ya zo cin abinci zai raba plate guda biyu, ya raba plate ɗin gida biyu. Rabin plate ɗin a ce kayan ganye, sai ɗayan rabin shi kuma zai ƙara raba shi biyu. To a cikin rabin ɗayan rabin nan ne za a sa duk abin da za a ci, ko da na tuwo ne ko na shinkafa. Sai ya zama to in mutum zai ci tuwo sai sa miyan ganye, miyan da aka yi ta da ganye, tunda duk su kuka ai kuɓewa duk kayan ganye ne, su alayyahu, su ayoyo da sauransu. Sai ɗayan rabin rabin nan ne in mutum yana da abin da ke da protein, irin su ƙwai, nama, kifi, su awara, wake da sauransu, mutum zai sa a ɗayan rabin rabin. Amma dai ya zama to rabin plate ɗin mutum ya fara sa mai kayan ganye in mutum yana da ciwon suga. Saboda shi amfanin ganyen nan, na farko zai hana sigan a saurin zuƙo shi daga cikin abincin, ballantana ya hau ɗin nan. Zai zama to a hankali ake zuƙo sigan, ba zai sa sigan ya shura a lokaci ɗaya ba. Na biyu, mutum ya rage yawan abincin da yake ci. Ganyen zai cika cikin shi, zai ji ya ƙoshi kamar ya ci abincin da ya saba ci. Sannan kuma su kayan ganyen suna da su minerals da vitamins a cikinsu wanda suke taimakawa wajen markaɗa abinci da sarrafa abinci a jikin mutum gaba ɗaya. Su wa'innan kayan ganye kenan. So ko da mutum in mutum zai sahur, yana da kyau ya kiyaye wannan ƙa'idar ita ma na rabin plate ɗin kayan ganye, rabi kuma sai ya ƙara raba shi biyu. Ɗayan rabin ne sai ya sa ko tuwo ko shinkafa ko wake ko duk abin da mutum ya sa da ake ci na sahur. Duk abin da za a yi a gidan shi ma zai iya ci. Abin da dai ba a son masu diabetes su yi shine, na farko, mutum zai sha tea ko zai sha kunu haka, ya ɗibo suga ya zuba. To wannan sugan za ta iya sa sugan da ke jikin shi ita ma ta hau. Babu maganar cin kayan fulawa fulawa nan irin su biredi. Dan da aka auna biredi, slice guda ɗaya na biredi, sugan da ke cikin shi kaman cokali uku, cikakken cokali na babban mutum guda uku mutum ya ɗibo ya zuba a bakin shi, in mutum ya ci slice guda ɗaya na biredi. So irin sugan da ke cikin biredi slice guda ɗaya kenan. Shi yasa wasu ma masu hikima, in dai suka kai irin shekara 40 ɗin nan, sun raba jiha da biredi. Saboda ba ƙaramin suga ke cikin kayan fulawa fulawa na su donut, su duka wa'innan abubuwan da ake da fulawa da snacks snacks ɗin su, suga ne cikin su da ƙari. Duka wannan fast fast food ɗin ba a son masu ciwon suga suna mu'amala da su. Amma dai in dai abinci ne, Da mutane suke ci, masu ciwon suga za su ci. Wasu ma idan aka je aka ce musu su daina cin abinci kaza, su daina, sai su je daga fulawa, daga alkama sai acca ne kuma suke ci, sai mutum ya zo ya rame, saboda a jikin shi ba balanced diet, ba abinci a jikin shi. Shi wannan ma yunwan rashin cin abinci sai ya fara kashe shi kafin ciwon sugan ya kashe mutum. To shi sa ake son mutum ya je asibiti a duba shi da kyau, a ba shi shawarwari kan irin abincin da ya kamata ya ci da wanda bai kamata ya ci ba. Mutum zai iya shan kunun shi, musamman irin kunun da aka yi shi da su kunun gyaɗa, kunun duka su tamba nan da suke da protein sosai, su ba sa sa suga ya hau haka a lokaci guda. Musamman in mutum zai sha kunun, kamar yadda muka bayani cewa ba magana cin buredi, akwai irin su ƙosai, akwai su awara, su alale, duka mutum zai iya ci a lokacin da yake shan kunu idan an sha ruwa, ko kuma lokacin sahur ɗin ita ma gaba ɗaya. Amma dai kayan fulawa ne babu. Idan mutum ya je ya sha kayan fulawa ko ya ci, sigan nashi zai shura. Bisa ai ko masu son su in suna da irin tumbi haka sosai ko suna son su rage ƙiba, duk wanda ya ce muku yana son ya rage ƙiba, kullum da safe za ku ga ya kama hanya ya je Murtala Square ya ta gudu, da ya dawo ya samu ƙaton biredi da shayi ya abin wato kamar yana gudun banza ne. Da ya gama ya dawo ya abin abu zai ƙara taruwa. To shi yasa yake da kyau mutum ya je gaban likitan da ke duba shi sigan nashi, ya mai cikakken bayani akan abin da ya kamata ya ci. Wannan lokacin sahur kenan. Sannan kuma ana son mutum ya jinkirta zuwa kusa da fitowar alfijir. Nama irin su kaki da kaki da ake bayan soya nama ana ajiye shi ya daskare ɗin nan da sauran su bota, za su kiyaye su. Amma inda irin man da aka ciro daga ‘ya'yan itace, irin su man gyaɗa, man auduga, duka dai vegetable oils ɗin su ba su da illa kaman kitsen da ke cikin irin wancan. To su ɗin ma ba su a sa da yawa in mutum zai ci abinci. Sannan akwai kuma kuskuren da mutane suke musamman lokacin azumi. Za a sami mai za a yi ta soya ƙosai da shi ko wani abu. Mai ɗaya sai a mai suya huɗu ko biyar. Shi ma irin wannan man yana da wasu sinadarai da ke iya sa wannan ya toshe, ita jijiyar ta toshe. Isa in za a yi suya a sa mai adadi iya wanda ake buƙata. Da an gama da wannan man, maybe a dafa abinci da shi ko a yi wani abu da shi. Amma ita irin maimaita mai ɗaya ɗin nan, a soya yau gobe a ɗauko shi a ƙara juyewa, a soya a ƙara, shi ma yana iya sa kitsen da ke cikin man in mutum ya ci da ta toshe mashi. Wannan kuma ko da ba masu diabetes ba, musamman irin wanda shekaru ɗin fara tafiya haka sauransu. Saboda su dama su ma suna da irin wannan matsalar na toshewan jijiya da sauransu saboda yau da gobe. Sai wannan ɓangaren mai kenan. Sannan ana sa su da su rinƙa shan ‘ya'yan itace da kayan lambu. Amma ‘ya'yan itace akwai masu zaƙi da yawa. To irin masu zaƙin nan su ba maganar shan su idan akwai ciwon suga. Irin su kankana, su lemu ɗin nan, su abarba ɗin nan, ba maganar shan su in dai mutum yana da ciwon suga. Amma irin su apple, shi da tuffa ko su gwaiba da ba su da zaƙi sosai, da ba su da zaƙi a cikin su, mutum zai iya cin su, pear ɗin nan, irin wa'innan mutum zai iya cin su. Amma maganar su kankana, abarba da sauransu babu abun ga. Saboda sigan da ke cikinsa yana da yawa. In mutum ya sha sigan zai iya shura, ba abin da ba a so kenan. Sai daman duka irin kayan gwangwanin nan, su lemun kwalban nan, mai masu diabetes sun yi hannun riga da su. To sai lokacin shan ruwa mutane suna son cin dabino ai. Shi kuma dabino yana da zaƙi sosai. Amma kuma a cikin dabino akwai fibers. Ban san abin da nake fibers da Hausa ba dai. Akwai zare-zare a cikin dabino. So in mutum zai ci irin dabino ɗaya biyu haka ba zai mashi komai ba, ba zai sa sigan ya hau ba lokaci ɗaya, ɗaya biyu uku ne. Amma mutum ya zauna ya ma dabino ci abinci zai iya sa sigan ya hau shi ma.
Sannan kamar yadda muka magana kuma, mutane suna son shan lemu haka. So in dai mutum yana da diabetes, ya haƙuri da lemun nan, ya nemi su abubuwan da muka lissafo, su apple da sauransu wanda ba su da zaƙi, sai ya sha ruwa da shi. Sai kuma maganar shan ruwa. Saboda mun ce masu diabetes suna da yawan fitsari. So saboda yawan fitsarin su ma suna buƙatar su sha ruwan da zai maye gurbin fitsarin da suke zubarwa ai. So dole kuma in mutum yana azumi ai ba zai iya shan ruwa ba. To shi yasa idan mutum yana da diabetes, a lokacin da aka sha ruwa, daga lokacin shan ruwa ɗin nan har zuwa irin abin da hali ya yi, irin 11, 12 da mutum zai kwanta, sai mutum ya ɗan dinga shan ruwa akai akai saboda ruwan jikin shi ya dawo. Saboda ana azumi, daga bushewar baki mutum zai gane cewa ruwan jikin mutum yana yin ƙasa. So in an sha ruwa, sai mutum ya ɗan sha ruwa yadda ya kamata. Kuma shan ruwan banda ruwan sanyi, saboda shi ruwan sanyi yana daɗewa bai shiga cikin jini ba, zai daɗe a cikin ciki, ba a zuƙo shi ya shiga cikin jini ba. Ruwa dai irin dai normal ruwa wanda ke mutum zai ɗauka a cikin ɗaki ya sha. In mutum ya sha wannan ruwan, a hankali a hankali zai shiga jini. Bayan ɗan minti 30, awa 1, sai mutum ya ƙara shan ruwa. Haka haka har mutum lokacin da zai kwanta. Haka ma shi sa masu low BP su ma, wanda BP su yake ɗan ƙasa da su ma, abin da su dinga yi kenan. Haka ma in mutum ya yi sahur, mutum zai iya ɗan jinkirtawa irin minti 30, 20 da lokacin alfijir, fitowar alfijir, saboda ya ɗan sha ruwa a ɗan tsakankanin. Ya gama sahur sauran minti 30, bayan minti 10 sai ya ɗan ƙara shan ruwa, bayan minti 10 ya ɗan ƙara shan ruwa, har kusan lokacin da gab da fitowar alfijir. Sai kuma maganar gwada sigan. In mutum yana da shi injin da ake gwada sigan, da ya fara jin alamun cewa sigan shi ya fara yin ƙasa, akwai alamun da ake ji irin su ciwon kai yayi tsanani ɗin nan, mutum yana ganin jiri, wasu jikinsu har zai fara karkarwa haka. To da mutum ya fara jin wannan abun, alamun cewa siga ya fara yin ƙasa kenan. In yana da abin gwadawa ko akwai asibiti kusa da shi, sai ya je a gwada sigan a lokacin, saboda a bashi wannan ɗauki. In ba haka ba, in sigan ya ci gaba da yin ƙasa, mutum zai iya ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, ya faɗi ya suma a wajen. Sai kuma sha'ani da suka shafi sauran rashin lafiya. Wasu za ku ga ba su da lafiya, amma su dage sosai sun yi azumi saboda ba su son ko a bi su bashi ko kuma mutane su ga ba sa yin azumi. So in dai mutum ya san bai da lafiya, tunda musulunci ya riga ya zo da hukuncin komai da komai, mutum zai fasa azumin, bayan azumi ya rama ko wani abu mai kama da haka. Da rashin lafiyar da ba a warkewa ne, irin su ciyarwa da sauransu. So gara mutum ya taimaki kanshi, tunda dai musuluncin nan ya zo da ƙa'idoji. Ya samu likita ya duba shi ya ga zai iya azumi, ba zai iya ba, sai ya samu malamai su bashi fatawa kan me zai yi akan based on abin da likita ya ce mashi akan rashin lafiyar shi sauransu. Shine abin da ya kamata mutum ya yi. Amma kada mutum ya zo bai da lafiya kuma ƙila yana da diabetes ko wani abu, ya dage sai ya azumi. Zai iya shafar lafiyar shi, ya zo ya kwanta ciwon da za a gama azumin ma ƙila bai ƙara yin ko ɗaya ba. To sai kuma yanayin magungunan da ake ba masu diabetes. Wasu magani suke sha, magani sau ɗaya, wasu suna sha sau biyu a rana, wasu ma har sau uku. To azumi ba zai hana mutum shan maganin shi ba. Mutum yana shan magani sau biyu, zai iya zuwa likita ya duba, ya maida mashi maganin bayan an sha ruwa, in sau biyu ne, lokacin sahur da kuma lokacin shan ruwa, ya sha maganin. Sannan kuma akwai yiwuwar yanayin da likitan ya gani na sigan ya rage yawan maganin da mutum yake sha saboda azumin da za a shiga. Saboda azumi ana rage cin abinci, so za a iya rage yawan maganin da mutum yake sha na sigan. Haka kuma idan mutum yana allura ne, ita ma akwai masu yin allura na insulin saboda ita ciwon sigan, ita ma allura akwai da ake Ko dai a ƙara rage yawan allura ko kuma a canza allura zuwa wani alluran da zai fi mutum sauƙi. Wannan na ɓangaren magani kenan. To sai kuma kamar yadda aka muka ne bayanin alamun da mutum zai ji idan ya ji sigan shi ta yi ƙasa, to akwai kuma alamun da mutum zai ji idan sigan kuma tana ta hau sosai, saboda stress azumi shi ma zai sa sigan ya haura sama sosai. A lokacin da mutum zai ga yana azumi bai shan ruwa amma yana yawan fitsari sosai, kuma ya ji yunwa ta mai tsanani sosai, to akwai alamun ƙilan sigan ta hau ne. Shi ma mutum ya garzaya ya sauri a duba sigan saboda a bashi maganin da ya sa sigan ya koma daidai. A taƙaice dai wannan su ne bayanin da muka yi na kan azumi da kuma ciwon siga. Sai tambayoyi ko in akwai wani ko neman ƙarin bayani akan wani bayani da muka yi.
Na'am. Da ci gaba. Saki maimaita. Ka shafa.
To, assalamu alaikum. Kawai mutumin da yake tafiya kafan shi ji kamar ana mashi koda a ciki. Idan ba ya tsaya huta ba, to tafiyan ba zai yiwu ba. Ko kuma ya ji kunnen shi ko yana mashi wani waiwaye kamar irin ko kiyashi ne shiga cikin shi ko ya ne, bai dai gane ba. Ba kuma cikin kunnen ba ne, a'a, jikin fatan kunnen ne. Ba eh ka ji yana wu wu wu, amma kuma bayan kunnen sai ka ji kamar ana maka waiwaye ne. In ka duba ka gani ka ba komai. To ni ne kaina ban da siga ne.
Ya je ya gwada? Ok, an gwada babu. Yawa, to yawanci irin wa'innan abin da shafi ciwon ƙafan nan akwai abubuwa da yawa da ke iya sa mutum ya samu ciwon ƙafa. Abin da ya fi a nan shine mutum ya je asibiti a yi wasu 'yan gwaje-gwaje. Akwai blood test da za a yi wa mutum da wasu ko hoton ƙafa. Idan an tabbatar da abin da yake damun mutum, sai a ba shi magani saboda kan abin da aka gani yana damun mutum na irin ciwon ƙafan nan. Haka shi ma kunnen, in ka je akwai na'urori da za a sa a haska cikin kunnen a duba a gani in akwai wani abu a ciki. In abin da za a cire ne a cire, in abin da za a baka magani ne ya warkar da shi ciwon kunnen, duka za a yi a asibiti insha Allah. Alaikum assalam.
Na tuna ma na cire su. Dinga juwa. Dinga juyawa Usman.
Assalamu alaikum. Na ce, Malam ya ce cin biredi na fulawa yana da haɗari ga mai diabetes. To cin biredin alkama fa?
Ai ita ma fulawa daga alkama ake yin shi. Ita karan kanta fulawa ba, yawanci fulawa daga alkama ne. Alkama shi. So kawai kama ana canza ma, me ake cewa, ana canza wa suna ne. A ce ai wannan biredin alkama ne. Ba wani bambanci da na alkama da na duk biredi biredi ne.
Tambaya. Liman na tambaya.
Saboda akwai wanda suke cewa mutum zai iya cin biredin alkama, irin biredin alkama da ake magana ba irin wanda ake sayarwa a hanya ba ne. Wanda za a mutum a gida ne, alkama da ba a sarrafa ta ba.
Liman na tambaya.
Ba a cire, zan biyo ta, ba a cire abubuwan da ke cikin ka san ana zuwa a ta tankaɗe a rere a yi waye, wanda ba a mata wannan abubuwan ba ne wanda aka mutu a gida. Amma duk wanda za a je a fulawa da ita duk ɗaya ne, ba wani bambanci.
To Allah ya saka mu dokta da alheri. Ni tambaya na shi ne yana alaƙa da na tambayan wannan bawan Allah, akwai alaƙa. A ce akwai wani bread na masu suga na musamman da ake yi, ka gan shi ba daɗi ba abin nan haka, naga suna sayan shi. Sannan kuma sai a ce mai ciwon suga naga suna na ce ma ƙosai da alale. Menene alaƙan abu na ɗinka?
Shi wannan biredin na alkama, kamar yadda na bayani. Ok, ya yi bayani, ya tambaya akan biredin alkama ne. Irin wannan biredin alkama da ake saidawa, an shi ma an je an gwada sigan da ke cikin shi. Duk kusan siga ɗaya ne da wancan sauran biredin.
Ai wancan biredin da ake saidawa shi ma ba wai suga ake zubawa a ciki ba. Yawanci sweeteners ake sawa a cikin biredin. Sigan da ke cikin shi ba wanda ake ibowa ana zubawa ba ne. Ita fulawan da ke ciki, akwai abin da ake kira glucose, shi ne daman yawanci sigan da ake magana. To glucose da ke cikin shi da aka gwada duk kusan glucose ne da wancan biredin da ake wannan da ake saidawa. Ba wani, kawai mutum ya kiyaye wannan biredin gaba ɗaya. Amma sai kuma ya magana akan alale da ƙosai.
Da
Su alale da ƙosai protein ya fi yawa a cikinsu. Ba carbohydrate ba ne. Su ba su da matsala. Inda mutum zai ci ɗan adadin da bai wuce, saboda na yi bayani akan yawan abin da mutum zai ci ai. Mutum zai raba plate guda huɗu ko? Ɗaya cikin huɗun ne kawai mutum zai sa abincin da zai ci. Sai sauran kayan ganye. So idan mutum an sha ruwa yana son ya ci ƙosai ko alale ko awara, duka protein ne wa'annan. Zai iya ga kunun shi a nan. An gama kunu misali, irin su kunun gyaɗa ko kunun duk da kunun da za a fita wanda ba suga a ciki. Yana sha yana cin ƙosan shi da sauransu. Ƙilan ya so latas an faɗa mashi. Ko irin su zogale ko wani abu.
Zogale.
Ya gama ya ɗan ɗaura da wancan kayan ganyen. Ai mutum ya wuce wajen. Da abin da ake so ya fito, ya fito. Wannan ba zai sa sigan ya shura ɗin nan ba.
Wannan malam, kamar ƙarin bayani kamar abin da ya faru, kamar yadda ka faɗi na biredin masu ciwon shuga.
Masu diabetes.
Su kamar yadda ka faɗa ne, ana nuna musu wato ingredients ɗin da nutrients ɗin na asalin natural one ɗin, an riga an processing ɗin shi, an niƙa, an yi mai, an zubar da shi kenan. So ko an yi biredi ya koma kamar biredi Don an riga an wurgar da wa'annan abin da za su protecting To sai malam, kamar ni tambaya na maganan tuwon masara, dawa da menene.
Ya koma kamar biredi. An yi abin gaɗin
Ai mai shuga ana cewa starch ɗin da ke ciki, concentration ɗin shi, musamman shinkafa da sauransu da aka hana da doya, sai da shi starch ɗin da ke ciki yana tare da shiga mai yawa, wanda shine ake gudun a wannan. Amma gaba tun da ka ce za a sa ganye da yawa, San zai iya balancing kenan.
Sai balancing.
Wannan ba za a samu matsala.
Dama hikiman kenan.
To sai kuma malam na biyu, ka yi maganan abarba, kankana da lemu, wanda wannan mun san ai abubuwa ne natural, wanda dama ai bayanin ma suna da kuma amfani a jiki. Kuma su ba shiga ba ce wacce kaman artificial wanda take ƙara mutum shuga. Mun ɗauka wannan zai iya zama ma magani ne ga system ɗin mutum, musamman mai ciwon shuga. To na kuma kai, to in haka ne malam, akwai zuma ma, an ce a amfani da zuma maimakon shuga a zuba a kunu ko a shayi. To ya makoman wayannan abubuwa?
Shi rake menene? Rake natural ne ai ko? Yanzu kana saka za ka iya shan rake? Za ka iya shan rake?
Mai shuga zai iya shan rake?
Ai da ruwan raken ake yin siga. Ka gane? Sai su ma ruwan su da ke cikin wa'innan su abarban nan, duk da dai rake glucose ya fi yawa a ciki, amma su ba glucose da yawa a cikin su irin kaman sauran sugar da ke cikin irin su fructose da wanda, amma a ƙarshe su sauran zaƙin da kake ji ɗin nan duka su carbohydrate ne suke sa wannan zaƙin. So a ƙarshe ana converting ɗinsu saboda jikin mutum yana har yanzu.
No.
In za ka kunu, ya kake yawan kamun? Kamun ya ake yawan shi? Ko haya sai cokali biyu a Ɗan kaɗan ake sawa.
Gaskiya ne, haka ne. Na'am.
Sauran tarin ruwa ne.
Gaskiya ne.
Ka gane bambancin su?
Na'am, na gane.
Shi kuma wancan a cikin za ka zauna ka ci mai yawa.
A ci abinci. Eh.
Sannan kuma shi sa muka ce mutum ya ɗan hikiman ɗan faɗa irin abubuwan Ganyen nan.
Ganye. Okay, na'am.
Saboda su balancing duka wa'annan.
Alright, to
So glucose ɗin da ke cikin su kunu, saboda ɗan cokali ɗaya da ka ɗiba na kamu.
Na'am.
Ka sa ruwan zafi ya sa ya yawan nan.
Na'am.
So da yawan da zai sa sigan ka ya Sigan mutum ya hau ba.
Ba zai shuce ba. To na'am.
Shi wannan bai da matsala insha Allah.
To na'am, Allah saka da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum. Okay, kaman bai tambaya ba ko?
Okay.
Okay.
Now.
Assalamu alaikum. Ni tambayan da nake yi shine, mutum mai diabetes za a iya kawo wani stage ɗin da zai iya rabuwa da ita ko babu?
Idan mutum ya kamu da ita?
Ok, shi ita diabetes da na fara bayani na kira abubuwan da ka iya sa a kamu da diabetes. Wasu ba su da ita a gadon su. Ka gane ko? Amma saboda yanayin environment, tunda yanzu muna koyon Turawa ne, za ga mutum daga nan zuwa nan sai ya hau mota ko sai ya hau abin hawa. Mutum baya motsa jini, baya abin ga ya tara ƙiba, tumbi da sauransu. Zai zama to insulin ɗin shi baya aiki yadda ya kamata. Zai iya sa diabetes ya kama shi. Idan mutum ya zo ya kiyaye daga baya, idan abin bai tsananin da ya je ya ɓata pancreas ɗin da ke producing insulin ɗin ba. Ka gane ko? In bai riga ya ɓata pancreas ɗin ba, irin farko farko aka kama mutum daga farko farko, abin bai yi tsanani sosai ba. Sai mutum ya je kiyaye, ya fara motsa jini, ya kiyaye abinci, ya je dai kiban da ya da ya zo ya zubar da ita. Zai iya zuwa sugan ya daina hawa. Amma gaskiya irin wanda ake gadan nan, in dai ta bayyana sosai ba a cika rabuwa da ita ba. Shine gaskiyar magana. Na, akan
Mutane da yawa sukan kawo labarin cewa in mutum na fama da suga, yana iya amfani da kamar wani brown sugar ko irin sweetener ɗin nan da ake ɗan ɗiɗɗigawa a cikin abu. Na ga wa'in suna wannan don su rage ƙarfin abun nan ɗin. To brown sugar, in brown sugar ya fi white sugar amfani ga mai diabetes, to kenan ashe zai iya shan mazarƙwaila da sauransu da sauransu maimakon wannan?
Ita wannan tambayar da kai akan brown sugar da sweeteners, bincike ya nuna da brown sugar da white sugar da abu ɗaya ne. Bambancin brown sugar da white sugar, wannan brown da ka gani ita tana da iron a cikinta da yawa. Iron ɗin yana da shi ma nashi amfanin, amma dai sugan dai sugan ne. Sai magana sweeteners, su sweeteners ba sa sa suga ya hau. Amma yawanci sweetener ɗin da ake da su suna yawan ɓata ciki. Mutum zai zo yana yawan samun kumburin ciki, gyatsa, yawan tusa. Ko in mutum ya daɗe yana sha, bincike ya nuna cewa za su iya kawo ciwon daji a cikin. Shi sa kawai shawara kawai mutum ya kiyayi shi harkar sugan nan. In mutum ya fara saba ma kanshi da rashin shan suga, bayan wani ɗan lokaci zai saba. Amma ka kawo shi abu mai suga ya sa a bakin shi, zai ji abin ya mashi gau haka ba daɗi. A hankali in mutum ya fara training kanshi, zai zo ya saba da rashin shan sugan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau malam, ni tambaya na guda biyu ne. Na farko, tambaya na guda biyu ne. Na farko, kamar irin kayan salad ɗin nan da ake haɗawa na a kwaɗa su haka, kamar da ƙuli-ƙuli irin su kabeji, latas haka da karas a haɗa mutum ya dinga ci. Sannan kuma tambaya na na biyu kamar ƙarin bayani ne da kai magana, kamar waɗanda ba su da sigan haka, akwai waɗansu hanyoyi ne da ya kamata a ce irin mutum ya bi wanda irin zai guje ma samun irin wannan cutan haka?
Ok. Kamar ka tambaya akan su salad da ake kwaɗawa.
Da ake kwaɗa da kuli-kuli da abu za a sukan saida ma a nan.
Eh, suna da kyau wa'innan.
Kayan ganye a haɗa da
Mutum ya dinga ci ba? Da ƙuli-ƙuli duka ba matsala. Ƙuli-ƙuli protein ne. Da ɗan mai da ke cikin shi, kuma man da ke ciki baya lahani haka nan. To sai kuma
Akwai wanda suke sa mai bama a ciki.
Eh, ba ma kada a sa da yawa.
Mayonnaise.
Na?
Bama ko mayonnaise.
Na gane, kaka sa su da yawa saboda ba ma suna da ɗan mai mai a cikin shi haka da wasu preservative da sauransu a ciki sauransu.
Na'am.
Alaikum salam. Sai kuma abubuwan da kace na kiyayewa ko? Na kamuwa da suga. Yawanci gaskiya abin da mutum zai yi ya kiyaye da kamuwa da suga, babban abin shine ƙiba. Mutum ya dinga ya maintain healthy weight. Akwai abin da ake kira healthy weight wanda mutum ya ɗan jiki amma ƙiba bai fashe sosai ba. Akwai da ake gwada aka je asibiti a gani in ƙiban mutum tana da za ta mai lahani ko kuma ba ta mishi lahani ba, musamman kuma irin ƙiban tumbi haka ta fi lahani gaba ɗaya. Shi ne babban abu. Sai kuma mutum ya dinga ana duba shi haka, yana ɗan motsa jini, exercise ko su ne babban abin da mutum zai kiyaye haka da sauransu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka yi bayani, fatigue yana sa mutum ya kamu da low BP. To a wannan lokacin in mutum ya je sai yana da low BP, sai aka ba shi advice abubuwan da zai rinka gujewa ko zai rinka yi, especially aka ce mutum ya rinka shan Coke, kuma ya attending age kaman above 40, sai kai ya yi attending age din shi, shekarun shi sun haya 40, kuma sai kai bayanin akan cewa shi ciwon siga, diabetes kenan, yana da halaka da wannan shan zaƙi. To yaya interrelation ɗinsu a nan yake? Kamar in mutum lokaci ya samu pressure, ya samu low BP, kuma zai sha wannan zaƙin da aka ce ya rinka sha, kamar Coke.
Ok, abin da ake nufi da shan zaƙi, ba wai ne mutum gaba ɗaya rayuwar shi, wata rana za ka ga abu ya ɗan burge ka, ko ka je biki ko wani ɗan abu a kawo maka abu ka sha. Wannan ba zai jawo maka wani matsala ba. Abin da ake nufi irin wanda suka mai da shi habit. Wasu duk za su ci abinci sai sun kawo wannan abin sun ajiye gefe. Wasu ma a rana ba sha ko wani abu ba sa jin daidai, sun zama kamar addicted. Irin yawan shan kayan gwangwanin gwangwani shi ake magana. Amma in dai irin jefi jefi ne, dalili ya taso ka sha ko ka wannan, ba matsala ba ne, insha Allah.
Assalamu alaikum, doctor.
Ya gudana, za mu yi tambaya ta ƙarshe saboda
Assalamu alaikum. Akram kallah, ni tambaya na, ina da mashin ɗin nan na aunawa. To wanne ne hawan, wanne ne saukan? Misali, shekaran jiya na auna ya bani 6.5. Yau kuma da na auna da safe kafin ci komai sai bani 5.5. Yau da safe 5.5.
To, yawanci su masu suga, abin da ake cewa normal a wajensu ya zama to sugan daga 4 zuwa 6. Kai ƙasa da 4, in ya ƙasa da 4 sugan ya fara ƙasa kenan. Kai kuma ya wuce 6. Ya hau. Ka gane tsaka bayanin? Yawwa. Amma idan wannan fasting kenan, wanda kafin ka ci abinci. Idan kuma wanda mutum ya ci abinci ne, shi kuma ba a so ya wuce 7. Eh, shine na masu sugan kenan. Insha Allah. To, a taƙaice dai insha Allah yanzu mun kawo ƙarshen tattaunawa mu akan ita wannan diabetes ko ciwon suga da kuma alaƙar shi da azumin watan Ramadan. Kuma mun ansa wasu 'yan tambayoyi, amma dai babban saƙon da za mu isar shine duk wanda ya san Allah ya jarabce shi da wannan cutar, kada ya tsaya yana denying. Yawanci mutane suna denying farko, su fara cewa ai an ce da sun daina kaza suga zai wuce. Mutum da ya dinga zuwa ana duba shi sosai, saboda wannan ƙalulan ne ya sa abin ya taru har ya mutum lahani. Mutum ya zo asibiti a lokacin da sigan ta kawo damejin da ba za a iya gyara wasu abubuwan ba, sai dai a ceto abubuwan da ba a riga ɓata ba. To shi sa da yake da kyau, musamman in mutum yana da ƙiba ko kuma ya gita irin 40 ɗin nan, ya dinga zuwa ko da bayan wata shida shida ne ana duba sigan nashi a gani ya hau bai hau ba, saboda a san wani mataki za a ɗauka. Ko kuma mutum ya je yana jin alamomin da muka kira, shi ma mutum ya garzaya ya je asibiti a dinga duba wannan sigan nashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Ibrahim Larabe Yahaya, muna fatan Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kara haskakawa inda ake aiki, Ubangiji Allah shi kara ɗaukaka. Amma madadin Chief Imam na wannan masallaci, Professor Muhammad Suleiman Adam, muna ƙara isa da godiya zuwa gare ka yadda ka zo lafiya. Muna fatan Allah ya da ke lafiya kuma Allah ya kara albarka a kariya da Zan kira shi na Imam Malam Abdullahi, sai muna jawabin rufewa, sai ya rufe da addu'a insha Allah.
Amin ya
Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, sai kuma lokaci.
Amin ya hayyu.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dakta, muna fata Allah saka maka da alheri, sannan kuma yan uwa gaba da masu saurare, da fatan mu amfani da abin da gaya mana. Muna fata Allah ya kai mu azumin Ramadan lafiya, ya ba mu ikon yin sa, kuma Allah ya amsa mana. Kamar da Dakta ya magana, muhimmanci abin shine musulunci ya riga ya gaya mana Ka raba cikinka uku ne. Duk da shi ya ƙara ɗaya ko, duk da shi likita ne. Amma ka raba cikinka uku. Ɗaya ka ci abinci, ɗaya ka sha abin sha, ma'ana ruwa, ba su gaba ruwa. Ɗayan kuma ka yi ne, ka yi numfashi, ka samu wurin breathe ɗinka. Irin wannan ka kiyaye wannan ka'ida na farkon ga Musulunci, ka huta. Ka zauna lafiya. Domin Musulunci kullum yana sa abu ne wasat, bi ma'ana tsaka-tsakiyar matsayi. Kar ka je extreme sama, kuma kar ka zo ƙasan ƙasan ƙasa, ka sanya abin da ya kamata ma jikinka. Muna fata Allah saka muku da alheri. Allah ƙara albarka. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وصحبه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.